Ai shi sa wani hadisi yana nan mai ban mamaki a cikin Sahihu Muslim. Sai da wujud yake labarin dan wuta wanda daga shi ba wanda zai ƙara fitowa daga wuta. To wannan hadisi wato wata fikira ce Sayyidul Wujud ya nuna wa mutane cewa siffar ɗan adam dama haka take. Hadisin shine manzo Allah ya ce ɗan aljanna na ƙarshe, ina nan hadisin Sahihu Muslim, sai Allah ya ce hau kan siraɗi. Idan ya hau siraɗi, ka duba wahalar tafiyar siraɗi, zai dinga tafiya, in ya tafi zai fada jahannama, sai i riƙe ya kamo idawo isake jan gindi da kyar. Duk shekarun da zai ɗauka haka zai ta yi, ba zai fada ba. Idan ya taho ya kama ya taka matattakalar ƙarshe, ya tsallake, ya ajiyar numfashi, ya kalli jahannama ya ce Ubangiji, tun da baka sa na fada can ba, ba ma sai ka sa na aljanna ba, ƙyale nin ta yawo na nan. Subhanallah. Yace ni ba ma sai ka sa na aljanna ba, tunda ban fada can ba, to ƙyale ni man ta yawo na kuro. Shugaban talikai ya ce sai Allah ya ƙyale shi, ya ta yawansa, ina ta yawatawa, ina farin ciki. Ya fita da tunda bai fada ba. To shikenan, shugaban talikai sai ya ce sai Ubangiji ya tajalli da wani mazhari na wani irin dausayi mai ban sha'awa a gabansa can, amma kuma ba ta inda za a iya zuwa gurin saboda nisan gurin da girmansa, sai ga guri can, amma kuma ya ce to Ubangiji yanzu ina da wata buƙata, so nake yanzu kakkaban na a nan in dinga yawon nan, ba sai ka sa ni aljanna ba, ga wata inuwa can can nake so ka kai. Yace kai ka ce fa kar in sa ka ma aljanna, in ƙyale ka. Annabi a na canja yanzu ka mai da ni can gurin. Eh, hadisin Abdullahi dan Mas'ud ne. Shikenan sai Ubangiji ya ce to idan na kai ka ya za a yi? Yace in ka kai ni can to ni da in kuma tambaye ka wani abu babu ranar, babu yadda zan ƙara roƙonka komai, can ya wadatar da ni. Sai Allah ya ɗauke shi da hannun ƙudura, sai ya kai shi wannan lambu mai ban sha'awa, sai ya zauna a ciki. To in ya zauna a ciki yana jin daɗinsa, yana jin daɗi, sai kuma ya ƙara hango gaba can, sai ya hango wani lambu da ya fi wannan. Ce to Ubangiji yanzu ban na san nan, zafi nake ji a nan, can can za ka kai ni. Shi kenan sai ce ya kai da ka ce ba za ka tambayan komai ba in na kawo ka nan? Sai ya ce a wallahi sai na tambaye ka, dole can nake so ka kai ni, in ka kai ni can ne ba zan kuma tambaye ka ba. To shi kenan sai Ubangiji ya ce to in na kai ka can ɗin ba za ka ƙara tambaya ta ba? Ya ce wallahi ba zan kuma tambaye ka ba, ba ni ba kuma roƙonka komai. Sai Allah ya ɗauke shi sai ya kai shi can ɗin. To in ya kai shi can, to manzo Allah ya ce gurin a ƙofa aljanna yake gurin, ana iya hango cikin aljanna daga nan gurin. To yana zaune ina jin daɗinsa a nan, to sai ya dinga hango cikin aljanna, mutane suna wari gizarsu a ciki. To ni yanzu me amfanin zamana a nan gurin? Na zo in kama in zauna a nan, ni ban shiga aljanna ba, ni ban komai ba. Ubangiji ka ƙyale ni ka kai ni cikin aljanna, ka ɗauke ni daga nan. To shikenan. To da aka zo nan sai da na Abdullahi dan Mas'ud, sai aka ga yana wata dariya, ina dariya, ina dariya, yana zuwa wata gaba sai ya daina dariyar. Sai almajiransa sai suka ce da shi, ya sayyidi, kana cikin ba mu labari ka tsaya kuma kana ta dariya? Sai ya ce ai lokacin da na ruwaito hadisin nan, Ina zuwa nan gurin, Kamilu Zati yana zuwa nan, dariyan nan yadda kuka ga na yi ta ban daɗa ba ban rage ba, iya irin ta Kamilu Zati ya yi mana. Sai muka ce da manzan Allah, ya Rasulallah, ya muka ga kana dariya kuma a nan daidai nan? Sai manzan Allah ya ce, to ai da aka zo nan gurin ne sai Ubangiji yadda kuka ga dariyar nan da na yi, shi ma sai Allah ya yi masa wannan dariyar da kuka ga na yi. Ina hadisi mushkili ne wannan hadisin. To Allah baya dariya. Dariya to sai dai a siffanta ta da cewa ko yarda ko wani abu, Allah tsarkakakke ne gaban a siffanta shi da abin da yake siffa ce ta ɗan adam. Amma dai Kamilu Zati haka yace. Ce to me isa yi masa dariyar? Sai ice, to kana so ka shiga aljanna? Ce eh na so, ita nake buƙata kurum in shiga. Sai Ubangiji ya ce to ai yanzu tunda zaka shiga aljanna, to ka fara buri a zuciyarka ya kake so matsayinka da gidanka na aljanna ya kasance. To shine ya dinga shatowa, ya dinga, ka san akwai wani tunani da ɗan adam yake, ka zauna ka dinga lissafin ka zama mai kuɗi, akwai miliyan kaza a guri kaza, lokacin kuma ko naira 50 baka da ita. Ko ba haka ba? Ɗan adam yana wannan. Ka zama mai kuɗi, ka gina gida a guka, har ma ka dinga maganar wai jayayya ake da kai akan wani abu, amma an yi kaza, ba irin tasirin ɗan adam baya yi. Allah ya ce da wannan ɗan adam ɗin yi wannan lissafin. Ya dinga shaftowa, gidana ya fi fili miliyan kaza, ƙofofin motoci na da gida. Ka gama? Ce to ni dai duk abin da zan shato na gama shatowa. Allah ya ce na ninka ma shi sau 100. To a nan ne Kamilu Zati ya ce to a nan ne sai Ubangiji ya masa wannan dariya. Abin da ku ya faru, sai ɗan aljanna sai ke ca da Ubangiji, to Ubangiji na gama shatowa abin da nake ganin kamar na ƙure ma magana, kuma ka ce ka ninka min sau 100, to tsokana ta kake yi ko me kake yi? Sai ne shi kansa wannan hadisin musalsalin hadisi kenan. Ita wannan dariya sai an laƙana ma ita. In za ka karanta, in dai hadisin za ka karanta, sai an koya ma yadda daga farkonta minti 1 ake yi ko rabin minti ko sakan 10 ake yi, da ka zo ka tsaya ya za a nuna maka. To saboda haka wannan ita ce siffar ɗan adam. Siffar ɗan adam kenan. Ya ga abu ya ji shi na gaba yake so, ya ga abu ya shi na gaba yake so. To shi kenan Ubangiji kuma ya ɗauke shi, shi ya saka shi a cikin aljanna. To siffar ɗan adam da Allah tabaraka wa ta'ala ya ajiye shi a duniya, shi siffarsa kenan. Shi ina buƙatar ya zama ya riski abubuwa iri-iri daban-daban. Daga ya riski abu sai ya ga ba shi yake buƙata ba, na gaba yake buƙata. To wannan ita ce siffar duniya. To idan kana buƙatar ka bi hanyar salama, ka bi hanyar lafiya, ka riski muradinka na haƙiƙa, aminci isauka a zuciyarka, to Ubangiji ga abin da ya gaya mana. Yana gaya mana, yana siffanta mana Annabi Muhammad. Shine tauraron halitta kawai. Sanda zai sauko daga sama idawo gida daga Isra'i, sai ya dinga mai kirari yana wannan.